Annabi Muhammadu. To alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد
العقاب. To, Allah ya ce abinda Allah ya be Annabi Muhammadu shine yaƙin da aka yi wanda dawakai ko raƙumai ba su kai hari ba, sai aka samu wannan abin kamar abin da aka samu a Bani Nadiri, Banu Ƙuraiza da Banu Ƙainuƙa'a, fita suka yi Haibara kawai aka yaƙa. Shi sa Allah ya ce ma afallahu ala rasuli, abinda Allah ya bayar ga manzo sallallahu alaihi wasallama min ahalil qura, daga ma'abota wa'annan alƙaryu da aka lissafa suno Banu Quraiza, Banu Nadiri, Banu Qainuqa'a. Wa'annan korarsu aka yi suka fita, dukiyarsu ta raƙumai, dukiyarsu ta dawakai, dukiyarsu wadda daga cikin bayi da aka kama. To wannan ba sa daga cikin wanda za a raba a cikin sabon manzan Allah. Wannan zallanta to ta Annabi Muhammadu ce. An gane, falillahi walin rasul, kuma ta Allah ce, ta manzan Allah ce. Walzil qurba, haka aka raba wani shashin ga makusantan Annabi, su ne wasu daga ba'adun 'ya'yan Abdulmutallib, wasu kuma daga cikin 'ya'yan Abu Ɗalib na kusa kenan. Waliyata ma wasu daga ciki Annabi ware ice abe marayu wa'annan wanda ba su da uba, sai aka tara aka ba su. Wal masakin, Annabi ce da kuma wa'anda suke miskinai ne, sai aka tara su. Dan ana warewa a ce ya fi kowa talauci, sai a ce su wane su wane su wane, sai a ce to a ba su kaza. Wa mun sabil, da kuma matafiyi wanda izo zai shige haka sai ya da zango a Madina, to su ma wa'annan Annabi ya ce a kira su, su ma a ba su. Ice ba dan komai ba, kadda dulatan bainal aganiyai minkum, kada wasu kuɗin daga ciki waɗanda suke da wadata irin su Abdurrahman, irin su Abubakar, irin su Usmanu da makamantansu, a ɗauka a be waɗanda ba sa buƙatarta. Shi sa sai Allah ce ga iya waɗanda za a be. Wa ma atakumur rasulu, abinda Annabi Muhammadu ya ba ku dangane da wannan ganima, fa khuzuhu, karɓa. Aka ce a'a, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da shi ce wannan kaza ne, to ku riƙe shi. Wa ma nahakum anhu, abinda Annabi ce ku bari, ba a san wannan addini, ba a san wannan cikin al'umma, Allah ce fantahu, to ku bari. Yasa an Annabi baka umarni, Allah ne baka umarni. Shi sa Allah ya saka umarnin a hannun Annabi, ce abin da wannan annabin izo muku da shi ku karɓa, in ya ce ku bari ku bari.
An gane, wata ƙulla, ku ji tsoron Allah akan saba umarnin Annabi Muhammadu. In ka saba manzon Allah, to ka sani Allah ka saɓawa, Ƙur'ani ka saɓawa, an gane ai. Shi yasa ka ji kullum ina cewa tun daga Bakara har Nasi ba wata sura da za ka shiga ka fita wacce ba ta magana akan Annabi Muhammadu, babu ita, duk Ƙur'ani gaba ɗaya. Tun da yin Allah ya ce kaza, ya ce kaza, sai ya ce da manzon Allah gaya musu. Wani abu ma ya ce, Allah ya ce ni da kai ya Muhammad. Kaga haka Allah yake munasaba kansa da bawansa shugaban farko da ƙarshe manzon Allah alayhi salatu wassalam. To shine abin da Allah ya faɗa a nan kenan. Ce inna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin azaba ne ga wanda ikan garewa kalmar la ilaha illallah. Ko Allah, ko annabi ya zo wani abu, izo yake ganin wannan abin da annabi yayi bai ba, to wannan azabar Allah ta tabbata akan wannan mutum. An gane. Allah ka tsare mu. Na'am.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم
الصادقون. Allah ya ce lil fuqara'i muhajirina, kuma akwai waɗanda suke talakawa ne amma muhajirai ne, waɗanda mutanen Makka suka fitar da su daga cikin gidajensu da dukiyoyinsu da matayensu da ‘ya'yayensu da danginsu. Mutanen Makka duk suka koro su gaba ɗaya. An gane. Allah ya ce wa'annan me yasa aka kore su? Ya fita guna fadalan min Allah wa durwana, dan suna neman yarda Allah da kuma suna neman rahama Allah, suna neman afuwa Allah. Shi sa suka bar duk abin da suka mallaka gaba ɗaya suka biyo Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. To kaji dalili. Shi sa wa'annan addinin Musulunci yake riko da su, yake girmama su. Allah yake faɗan muhajirina, muhajirina, muhajirina da kuma ansar wanda suka rungume su. Shi Allah ce wayannan suna neman falala daga Allah da yarda Allah, kuma wayannan wayan surun Allah wa rasulahu. To kaji wannan su ne wayanda suka taimaki Allah kuma suka taimaki Annabi Muhammadu. Kaga magana ta dai ta dawo ko? Waye zai iya taimakon Allah ko akwai shi? Amma dan Allah ya nuna maka taimako dole ka nema, haka ne ko? Shi sa Allah sai haska sai ce wa'annan sun taimake ni, sun taimaki Annabi Muhammadu. To dan Allah dan Annabi, Allah ya ce an taimake shi, an taimaki manzan Allah. Da kai da kai taimakon da abun da ka taimaka duk nawaye ba na Allah ba ne? Amma dan in nuna a tsakaninmu ma akwai wannan, sai Allah ya hasko abun sai ce wa'annan wannan suka bar gidaduwansu da matansu da 'ya'yansu da gonakinsu da dukiyarsu da danginsu suka taho nan, to don fa su taimake ni ne su taimaki manzon Allah aka yi wannan, su tsaya a kafa kalmar la ilaha illallah. To ko da su ko ba su, in Allah ya ce duk duniya ta musulunta a sakan, akwai mai cewa a'a? Zuciya yake kallo, sai ya jefi zuciyarmu duk da la ilaha illallah. Amma Allah yana so in nuna maka dokarsa da tsarinsa da hikimarsa da gwanintarsa, sai Allah ya koro ma wannan karatun. Ya ce wa'annan muhajirin sun taimaki Allah, sun taimaki manzan Allah. Amma a karance da hankalce mun san abin da Allah yake nufi. In Allah ya sako ma kalma, to yana so ka gane, kai tadabburi a cikin Alƙur'ani. Ba gaba ɗaya kawai haka ake tafiya da karatun Ƙur'ani ba. An gane ai. Saboda haka ƙarshe su kuma ansaru da muhajirin, mai Allah zai musu tukuici da me? Da rahama. Haka ne ko ba haka ba ne? A wajen rasuwa Allah zai sassauta musu.
A ɗauke ran su ji ma tamkar ba mutuwa aka yi ba. A kwanciyar kabari da ake ganin kabari idan aka kai ka ga kunci kamu ɗaya ne fa haka, ba ita ce ya ba? In ka ga an ƙara to sai dai mutum irin kutube bannan ne. Allah su masu ɗan gyaran su ce a ɗan kankare yana da ɗan ƙiba, amma dai haka ce ka ganta ita ce ya. Iya nan za a saka ka, a tsarga nan, a tsarga nan, a saka mutum. To amma annabi sai ce wannan daula ce wannan kabarin da za a haɗa duk wata daula ta duniya, wallahi ba za ta kai daɗin kwanciyar kabari ba, musamman in a ba'ata, in ka ba Allah, in a ba'ata ka ba Annabi Muhammadu. In ka ga mutum ya samu matsala, na sha faɗa, to ya kauce wa manzon Allah ne. Idan fa ya kauce wa annabi, na faɗa in jaddada, ko a Ka'aba a ce ya sauke ƙur'ani 100,000, ya je rungumi Ka'aba ina la ilaha illallahu, sai ya mutu a jikinta ina ɗawafin. Ai kaga ya aiki ko bai aiki ba? Sai aka bincika aikin ba Annabi Muhammadu. Wallahi da shi da aikin duk ruguza su Allah zai. Ka ji ba dalili? Shi sa kullum muke haskawa bayin Allah, ku riƙe annabi, ku so annabi, ku girmama annabi, kuma ku ɗau annabi madafa madogara, kuma ka ɗauki manzo Allah duk duniya har a ranar alkiyama ba wannan ya isa ya taimake ka in ba Annabi Muhammadu ba. Babu shi. To wa zai ma wani abu ko akwai? To shi ko annabi komai ne. Shi sa da Allah ya tashi a khaliqu zarra sai ya tara ruhika na annabawa, ruhika na mala'iku, ruhika na mursalai annabawan, ruhika na mursalai a mala'ikun. Sannan tun daga kan ran Adam har izuwa ƙarshen ɗanan gaba ko ya da za a haifa, Allah ya fitar da ruhin, amma bai fitar da jismiyar jiki ba. Kasan Allah rai ya fara tara adadin bayansa gaba ɗaya, itara su a go ɗaya. Kajiyan da tsarin da Allah yake, kasan komai Allah tsara shi ike yi. Kafin jikin Allah ya fitar da ran, wannan jiki kuma wani abu ne da baya daga baya. Ai jiki fanko ne, wancan ruhin shine komai na mutum. To anna alam fa Allah ya tara wa'annan bayinsa gaba ɗaya, duk ga ruhikan gaba ɗaya, sai ɗauko ruhin Annabi Muhammadu sai ya saka shi a cikin wa'annan ruhikan na annabawa da mala'iku. Annabi na zuwa da ya shiga cikinsa haka a rai a ruhi, sai suka kasa motsi. Duk annabawan nan da mala'iku kaf aka rasa mai motsa a cikinsu. Annabi Ibrahim sai ya rinka haka ina ɗan motsawa a ƙarƙashin ruhin Annabi Muhammadu, sai kasa motsi. Sai Allah ce ya Jibrilu, Jibrilu shiru, Ibrahim shiru, Musa shiru, Nuhu shiru, Isa shiru. Sai Allah ya zara sunan ruhin Annabi Muhammad daga cikinsu, sai jingina shi da shi la ilaha illallah. Ibrahim sai ya ce ya arhamar rahimina, ɗazu ba kai magana bai ce wannan ya danne ni, ruhin Annabi Muhammad kenan. Wallahi ba da Allah ya bar su a haka to ba annabi, babu annabi, ba mursali. Shi sa Allah subhanahu wataala a nan sai ya nuna gwanintar abin da yake so yau manzan Allah. Kaga dai annabi shine farkon halitta Allah, tun ba wa'annan halittun gaba ɗaya Allah ya fitar da sirrin Annabi Muhammadu, kuma ijingina shi da kansa da kansa. Allah isa annabi ya bauta masa tun ba goshin da za a faɗi gaban Allah a yi sujada. Sai da annabi shekara 70,000 yana cikin ƙudurar sujada ga Allah ina haske. Shi za ka ji an ce wa girma annabi a mala'iku ko annabawa ya sa'ansa, ko malakutan sama ya sa'ansa? Babu. Sadda Allah ya ƙirƙire halitta halitta babu, daga Allahu sai Annabi Muhammadu. To ka ji dalili. Shi sa Allah subhanahu ta'ala, ‘yan uwa, shi sa sai Allah ya tsara tafiyar da za a yi, to da manzon Allah za a yi ta. A nan na sha faɗa jaddada, Allah sai ya ce alastu bi rabbikum, annabawa, mala'iku, Ruhin sauran 'ya'yan Adam, dukka kowa. Allah ya ce kai ba ni ne Ubangijinku ba arwahu? Suka yi shiru, ba mai iya magana, zai iya magana. Haka ma alƙiyama in ta zo, in Allah ya magana, duk wanda yake mai matsayi ne wallahi ba ya iya magana a gaban Allahu. Kaga anan sai manzon Allah i zuhuri, Allah kuma i buruzi, i kalli sirrin zatin Allah, ice bala anta rabbuna, ice ai kai ne ubangijinmu. Allah ce na rantse da zati na kaf halitta ba mai iya ban amsa an ne tambaya sai kai habibi rasulullahi. To ka je matsayin annabi, tun ba kowa Allah ya fitar da shi. To me wannan matsayin Allah gafarta malam, ka ji irin matsayi irin na manzo Allah. Allah subhanahu wataala sai ya ce da wannan ruhin je ka ka shiga cikin joninka. Sai ran ya kewaye annabawan, ya kewaye mala'iku, sai ya tafi cikin ha'un la ilaha. Wannan haɗin ha'un ɗin sai ruhin ya tafi cikinsa. Yana tafiya sai ya rinka buɗawa, ina buɗawa, ina buɗawa. Ha'un ɗin fa ya buɗa, ya buɗa, ya buɗa. Ruhin Annabi Muhammadu yana shiga sai karab sai ya rufe. Sai Allah ya juya wannan ha'un ɗin, ina juya sai ha'un sai ko buɗewa, sai tunkuɗo mimun ha'un mimun dalin, sai ga Muhammadu ta fito. Sai Allah ce to sunana ne ɗaya, la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi. Sai Allah ce zan yi tsarin shika-shikan musulunci. Ya ce wannan ɗaya ne, za mu fidda wata aba sallah, za mu ɗora bayan mu muna so su yi ta. Wanda ike bin mu yayi, wanda baya bin mu ice ba zai ba. Za mu ɗora musu azumi. Duk suna ruhi ba Allah yake gaya musu, zan ƙirƙiro azumi in ɗora muku, ba za ku ci abinci ba tun safe har dare, ku kame hannunku, ku kame bakinku, ku kame farjinku, ku kame ƙafarku. Yace a wayannan za mu fidda miskinai talaka, za mu yi masu kuɗi, za mu ɗora masu kuɗin zakka su cire ta, in sun ƙimi musu azaba su bai wa 'yancan da mu ba su talakan ba. Ka san Allah fa gwani ne, ya iya tsari. To da Allah wannan bawan Allah, sai Allah ya ce duk wa'annan annabawan da mala'ikun da sauran wanda a fitar da su, Allah ce duk sai kun yi imani da wannan ma zan yadda da ku annabawa ne. Shi dai Annabi Muhammadu. Duk suka ce ya rabbi mun yi imani da shi. Sai Allah ya ce ku kalle shi, har mu muna rai, wani kalli kaza ɗinsa, an ka kalli ƙirjin annabi sai ka zama malami, in ka kalli bayansa sai ka zama jahili, subhanallahi. In ka kalli gefensa can sai ka zama daga hagunsa, sai ka zama maƙiyinsa. In ka kalli damansa hasken kunnensa sai ka zama masoyin Annabi Muhammadu. A ganin ko a lokacin duk kun kalla. Allah ai annabi fito da shi aka yi, Allah ce kowa ya kalli abin da yake so a jikinsa. Magana ce tana da ɗan yawa. Shi sa to wallahi wajibi ne wanda Allah ya sa ya tsinci kansa a matafiyar manzon Allah, to ya ta gode wa Allah kar ya tuntuɓe ko da ƙwayar zarra, ya sha ya tsira. Allah ka samu dace. To sannan Allah ya tsarin mulki da annabi, ce mun zuba ka a tsarin mulkinmu yanda muke so kuma haka za a yi. Gashi ko har yanzu yace duk wa'annan annabawan zan tura su a littattafansu, in faɗe ka, in faɗi siffarka, in faɗi darajarka, kuma in sun je gun mutanensu su faɗi martabarka da siffarka da darajarka da sunayenka da irin matsayinka da al'ummarka. Sai sun gama zuwa gaba ɗaya sannan fito da kai, daga kai ko ba wa annabi. Kuma Allah ya ce ba annabin da zai annabta cikin ku shi kaɗai, Allah ya ce ba zai yi ba, amma mai wannan sunan shi kaɗai zan bari. Da annabin da zai zo ga shi ga annabi, to wazirin sabon annabi zai koma. Ka ji matsayin ma'aiki. To ma al'umma annabi ba sai mu ta gode wa Allah ba. Allah ya mana wannan tagomashin babba, sai dai mu ta ce alhamdulillah, Allah ka bar mu da manzon Allah. Darajarsa da Qur'ani ke faɗa da wannan bayan Allah suka faɗa, mu riƙe ta kam, kada wani abu ya sa da sakan Mu yi rawa a kanta. Allah ka samu dace. Shi yasa Allah a nan fa Allah ne da kansa ya ce abin da kuka je yaƙi ba a kai hari akan dawakai ba ko akan raƙumi, nawa ne da Annabi Muhammadu. Sai annabi shi kuma da Allah ya gaya ma wannan, to sai Allah ya ce waɗanda ka ɗiba sai ka bai wasu daga cikin bayi. To shine annabi a nan ya ware wasu, ce akwai waɗanda suke wazul qurba, ya ce akwai 'ya'yan Abdulmutallib da 'ya'yan Abu Ɗalib da makamantansu, aka rarraba musu. An gane, wal yatama da marayu ko Allah duk ice duk ya babba su, duk waɗanda suka shafi irin wannan hanyar Annabi Muhammadu ya ba su. Tunda ka san shi manzo Allah baya riƙe komai a hannunsa. Kai shi annabi a rigarsa ma ba a jihu, wacce ta ƙirƙiro ma a jihu a duniya Khadija matar manzon Allah. Kawai sai ta ɗau rigarsa jubbarsa sai ta yi ma a jihu a nan, sai ta ɗebo dinariyori da azurfa da yawa sai ta zuba ma a nan cikus. In yi sa iji nawa ce, Khadija me wannan? Ta ce na san haka kake yi, baka haka, kullum a bayarwa kake, abu fa ina shigowa nan annabi zai ba da shi. Shi yasa nema wani ɗan ajihu, wani ɗan waje da ake ajiye wani abu, sai nake zuba ma abin da ake zubawa. In ka fita duk wannan ya ce ka bashi ka bashi, in ma bai ce ba ka bashi, in sun kare ga tukunya nan ɗebi ka zuba ka fita ka bayas. Ka ji matan manzo Allah, haka ake son mace. Amma yanzu mata, algafata malam, kana ba ka so su gano kuɗin ajihunka, su kuma haka suke su gano nawa ne a ciki. Eh, haka suke yi. Kaga wacce ita zuba ma take aje a bayar ɗin, haka ake so kuma dama. To Allah subhanahu wata'ala ya ce an gane da miskinai da ɗan tafarki, ba don ko don kar daular ta rinka juya hannun mawadata. Abinda annabi zo muku da shi ku riƙe, abin da ya hana ku hannu, an gane, ku ji tsoron Allah. Allah mai tsananin azaba ne. Annabi ya raba abu ga fakirai da kuma muhajirina, wannan mutanen Maka suka fitar da su daga gidajensu da matansu da 'ya'yansu, suna neman falala daga yarda Allah. Wayannan su suka taimaki Allah da manzan Allah. Ulaika humus sadiqun. Allah ya ce wayannan su ne masu gaskiya. Saboda ƙaunar Allah, saboda tsoron Allah, ka bar matarka, ka bar 'ya'yanka, ka bar gonakinka, ka bar dukiyarka, ka bar gidanka, ka bar kowa naka, ka ce ka biyo Annabi Muhammadu. Ai kaga asara maka ko a jinjina maka. Allah ya sa mu dace. Na'am.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك
humul muflihun. Allah ya ce waɗanda suka tanadi gida, Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam da ya je Saƙifa, mutanen Saƙifa suke wancan abin, sai haɗu da wasu mutane guda biyar, aka ce mutum shida daga mutanen Ansaru shine Yasariba, sai karɓa addini suka kai can. Ya dawo hajinsa ta biyu, aka samu mutum 14 bakon farko sai kai addini Madina. Annabi ya tura musu ainihin Mus'ab ibn Umairi, ije ke sanar da su Alƙur'ani da wasu abubuwa. Madina ta rikide da faɗan la ilaha illallah. To Ansaru mutanen Madina sai suka wurin ƙawara gidaduwansu, kana da gida huɗu, sai ka ce to kai za a yi baƙi, manzan Allah zai zo garin nan, abin da muke so a share wannan gidan, mutanensu in sun zo samu inda za su kwanta. Kun ga sun bar gidajensu a can, sun bar gonakinsu a can, sun bar matansu a can, sun bar komai nasu, ya kamata mu kuma mu taimake su. Haka ba su kai.
Saboda haka da muhajiri na suka to, sai Allah yake ba da labarin abin da ke cikin wa'annan ansaru. Ice suka tanadi waje wanda ya sauƙi wa'annan a gidaduwansu, an gane, kuma ga su masu imani ne min ƙabalihim, tun gabanin zuwan su ansaru ɗin, tun kan ansaru zo. Ya fita guna fadalan minallahi wa zurwana. Haka ne ko? Na'am. Su ne waɗanda suka ba da gidajensu suka yi imani tun kafin wa'annan zo. An gane, yuhibbuna man hajara ilaihim, suna ƙaunar waɗanda za su yi hijira zuwa garin kamfin sun hijirar, suka tanadi masu hijiras. To kaji tsarinsu. Kuma a cikin zukatansu da sakan ba su samu wani ɗan ƙunci akan zuwan wa'ancan baƙin ba. Da fa suka zo, wannan ice wannan nawa ne, wannan aka zo sayyatul wada'i aka cika ana taron Annabi Muhammadu. Matansu, ‘ya'yansu, danginsu, iyayensu, kowa sai da ya fito. Suka fito suna ta wasa, suna tsalle, suna tumame. Manya-manyan suka fito suna, ya Rasulullahi, ga waje fa mun tanada, ya ma'aikin Allah. Sai ce khalli sabilaha fa innaha ma'amuratun. Wannan taguwar Kaswa'a ku saki raga mata, ma'amuriya ce, inda duk ta je ta ce nan ne masallaci, nan ne gidana, a nan za a yi. Sai aka saki raga mataguwa ta tafi nan, ta tafi nan, sai da ta je tsakiyar Madina, ƙofar gidan Abu Abul Ansari, sarkin Bani Najjar, kuma dama nan gidan kakannin Annabi Muhammadu ne. To ana aka haifi Abdulmutallib. Ai shi Abdulmutallib ba dan Maka ba ne, ɗauko shi aka yi daga can ya sariban gida Makan. Ai mun yi kase akan wannan, ba kun ji kase ɗin ba? Eh, ba ɗan Maka ba ne, ɗan Madina. Shi sa ake ce da manzon Allah makiyun madaniyun. Shi annabi ɗan Maka ne kuma ɗan Madina ne. To ga kakansa can, kakansa wannan ya fi mahaifinsa ɗan Madina ne. Kaga ayan gama gamana. To wannan ta sa suka yi ta faɗa, aka saki taguwa ta je ta kewayo, da ta je ƙofar gidan Abu Ayyub Ansari sai ta yi gabas, sai ta yi ta haka da ƙafa, ta karsa, ta karta, ta karta. Madina suna kallo da muhajirin. Ta koma yamma, ta je ta tono, ta tono, ta koma kudu, ta yi ƙwarzana, ta koma arewa, ta yi, ta dawo durƙushinta na farko, ta kwantar da kanta, ta miƙar da shi a gun, ta ce hmm. Sai annabi ce alhamdulillahi, nan ne masaukina, nan ne ɗakin Allahu. Kaji fa dabba ce, taguwar manzan Allah. Aka so aka shiga da kaya. To a lokacin annabi, wato Madinawa sun faranta masa rai, ba abin da ba su ba. Matan Bani Najjar kuwa suka fito suna ta kaɗe-kaɗe, wani da duffa, wani ma sai je ɗauko duma ya ɓallo shi irin ludayin nan na miya, kakal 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 kakal, ina yaban annabi. Suka tar da ɓala albadar alaina min saniyatul wada'i, wata ya to daga gare mu gashi nan daga saniyatul wada'i. Saniyatul wada'i ƙofa ce ta Madina, in bako zai fita nan za a raka shi, in zai shigo daga nan ake tararsa. Wajaba shukuru alaina ma da alillahi da kai, godiya ta tabbata gare mu duk sadda mai kira i kiran mu a kaban mu la ilaha illallah zan bi shi. An gane? To kaji suna ta wannan waƙar, suna ta abubuwa loko da saƙo na Madina. In ka ga mutum yana ɓacin rai to shine yake zama munafiki. To kuna cikin jahilci, kuna ‘yan wuta, ilimi cancak ita so ina koma fa ta koma Madinatu Munawwara bi nur Rasulillahi. A ka an ce gari ƙauye ne to ba malami a garin, amma da malami ai bai zama ƙauye ba, sai dai a ce alƙarya ko a ce mata birni. To Annabi Muhammadu ya shigo ta ko ina ya ɗauki haske. Sai da aka yi kwana 3 ana ta wasa, ko ta ina ka fito a Madina sai ka tarar Madinawa suna ta shauƙi. Da gama suka zo ka ya Rasulullahi, sai a kama wannan sahabi, sai haɗa shi da wannan, sai ya je gidansu, sai ya ce to nan gidana ne, sai ya raba gidan biyu, sai ya ce zaɓi ɗaya, nan kake so ko can?
Kaji ban da suke wa muhajirin, sai ka zaɓa, sai ce to mata na uku, kalle su, wace kake so in saki ka aura? La ilaha illallah. Kaji ba zuciyarsu ba. Yanzu wadda wannan su za su iya wannan, badda Allah ya haskaka zuciyarsu da la ilaha illallah, har ta kai a ɓoye suka ce kai muhajirin, in na mutu za ka gaje ni. Sai da annabi ya je ce a'a, ƙur'ani zo ce a ka ai gado sai da nasaba. Har sun ƙulla gado ba ɓoye, in na mutu ka gaje ni. Haka ansaru suka ce da muhajirin. Ai kaga ƙaunar ta kai ƙauna, yadda ta kai yarda, ka ɗau mutum ka shiga da shi gun iyalanka ka ce wace ike so in sake ta ka aura. Ai kaga abun ba ƙarami ba ne. Shi sa Allah yake ta faɗar su. Shi sa manzo Allah ce duk wanda baya son ansaru, Allah kar ka so shi, ni ma annabi Muhammad ba na son sa. Zaka ji an ce su mutanen Madina ka so saboda son manzan Allah da suka yi, ka riƙe su sun riƙe manzan Allah, haka ake so ka yi. To ka ji matsayin muhajirin da ansaru. Shi sa nan Allah subhanahu wataala yake shaida sun tanadi gida wanda za su bai wa'annan mutane, ga sun yi imani tun kafin zuwansu, sannan suna son masu hijira zuwa gare su, ba sa samun wani ɗan abu a zuciyarsu, an gane, daga cikin abin da Allah ya ba su. Sannan kuma suka zaɓi wa'ancan ansaru ala anfusihim akan kansu, walau kana bihim khasasa. Allah ya ce wa'annan ko da suna da buƙatar abin a ransu, to Allah sun nuna sun bar abin, sun miƙa ansaru, ai sun miƙa muhajirin. Kaji ko da suna da buƙata, kana da buƙata abu yanzu mutumin da yake da mata ba yana buƙatar su ba, amma sai ya ɗauka ya ce da muhajirin ɗauki, kuma haka suka rinƙa yi. Kana ɗauka sai ya ce ke na sake ki, ki je ki idda, kai kuma ka aure ta, ga waje nan kuma na ware ma. Wata ruwaya ma aka ce sai ya ce to za a sa katanga haka, in juya fuska ta nan, kai ka juya nan, dan ka tabbatar da na baka matan ma na baka, ba sai ina ganin tana gani na ba. Wayannan ma jihadi ne. Allah ya karɓi zuciyarsu, ya karɓi al'amarinsu, ya karɓi aikinsu. Sai dai ka ce Allah ya baka albarkarsu kawai. To wayannan kansu in ka nemi albarkarsu Allah ba baka zai ba, in ka nemi darajarsu Allah ba zai baka ba. Irin ka ne wa'annan Allah ina faɗa su a Ƙur'ani da irin ijtihadinsu da ƙoƙarinsu da danna zuciyarsu. Kaji ba Allah nan sai ya ce ko da suna son abin a ransu, in suka kalli ansaru muhajirin sai ce mun baku abin. Akwai wanda izo yana da raƙumai guda 20, doki guda 20, shanu guda 20, nawa kenan? 60. Sai kira muhajirin sai ce wa'annan garken da ka gani shanu ne 20, doki 20, raƙumi 20, ka shiga ka zaɓi 30 ka ban mun 30, ba sai ina nan ba. Ifita ya rabu da shi. Ka ji ba? Shi kuma sahabin da ya tashi sai ya ɗauki 'yan ƙanana ƙananan haka, da ya zo sai ya ce ya ka ware manyan baka ɗiba ba? Sai ce to ni kuma manyan za ka ɗiba kuma ka ban mun ƙananan. Kuma haka aka yi. Aka zo gaban manzo Allah ce ya Rasulullahi ai an bashi, kuma ya Rasulullahi ina so kar a ce komai, a taimake ni i karɓa. Sai annabi ce karɓi, zuciyarsu ce haka, Allah ya ƙara muku imani ansar. Haka manzo Allah ya gaya musu. To wayannan mutanen ba su muke so a rinka gaya mana ba, muna ji a kunnen mu ana kwaɗaitar da mu aikin da suke wa Allah da manzan Allah. Ai haka ake buƙata ko? Allah ya samu dace. Na'am, an gane. To Allah subhanahu ta'ala ya ce su ne waɗanda suke kore rowar zuciya. Ka san zuciya ma tana da 'yan rowa. To su wannan Allah ya ce da kan suka rinka kore rowar zuciyarsu. Allah yake shaida cikin zukatansu, suka kore ta, ya zama duk abin da suke da shi ba sa kallon abin, suna kallon Allah, suna kallon manzon Allah. Dan tafiyarsu me ta kai inda ake buƙata, kuma ta kai din. Allah ya ce fa ulaika humul muflihun. Kaga wa'annan masu wannan sifa wanda suke taimaki muhajirin, Allah ce wa'annan su ne suke samun babban rabo yawmal qiyama, ranar alkiyama. Allah ka samu dace. To kaji irin siffarsu, Allah ya faɗe su, ya siffata su da ƙoƙarinsu Da hikimarsu da gwanintarsu da taimakonsu wanda suke wa Allah, suke wa manzan Allah. Allah ka samu dace. Na'am. To lokaci to shike.